Lado fa ba gara bane ba fa, muna da hankali, muna da tunani. Wani abu ne yake faruwa a Najeriya. Mun ga ana bincikar gwamnoni, me suka mallaka, wane ya mallaki kaza, hukumar nan ta bincike da ta EFCC da muka sani. To amma abin da yake bani mamaki, me yasa akwai wanda za a bincika, me yasa akwai wanda ba za a bincika ba? Eh, an binciki gwamnoni, wannan abu ne mai kyau, muna goyon baya a cigaba da bincikar gwamnoni. Kun taba ji an ce ana bincikan na federal? A sai na gwamnati, su ne waɗanda ba su da, ba a jikin shugaba suke ba ko? Ya kamata mu tsaya mu yi tunani. Menene dalilin da yasa ba a bincikan na sama, kawai iya gwamnoni na state? Abinda su kuma wa'yancan su ne ya kamata ma a fi bincika, su wa'yancan na sama, saboda abin da yake zuwa federal ba shi bane a gwamnati. Sannan shi kansa shugaban hukumar binciken, shi kansa abin bincika ne. To ana maganar ya je ya ɗibi sama da mutum guda 50 ya biya musu Maka. To kuma a kowace rana yana biya musu kuɗin kwana sama da wajen miliyan 11 da na je na karanto. Sama da naira miliyan 11 kuɗin kwana a mutum 50 50 kullum ta Allah. Shi kansa a ina yake samun wannan kuɗin? Shi kansa fa ya kamata a ce fa an bincike shi fa. Akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata mu da kanmu mu dinga tunani. Sannan shi kansa shugaba mai barin gado, Allah ya ƙara ba lafiya, ya kamata a ce akwai wani kwamiti da aka yi na bincike wanda idan ya sauka shi ma za a bincike shi. Saboda zuciyarmu tana ba mu wasu wasi. Saboda mun ga ba a haka yawo ba kuma zai sauka a haka. Kun ga ya kamata a warware mana abin da yake zuciyarmu, ko ba haka ba? Idan kuma shi wannan shugaban hukuma ta EFCC idan ba zai iya bincike ba, gani nake ba waɗanda za su iya. Kun ga akwai wanda su fa ba ruwansu da kowaye, in dai doka ta biyo ta kan wani, to dole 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 aiki zai yi ta kansa, ko ɗansu ne.